A ba ta.
A ba ta.
Tha ja ha.
Tha ja ha.
Kha da dha.
Farko. Sauti. Bari in ɗau misali da wannan. Wannan mece ce? Sinun, a'a, sinun. Me sautinta? S, S. Me wannan? Shinun. Me sautin shi? Sh. Ba sha ba. Sh. Me wannan? Lamun ko? Me sautin shi? In ka ce la, ka ba shi fata ne. In ka ce li, ka ba shi harafi, harka kasara kenan. L, L. Kenan a turanci yana da wannan sautin. Yanzu abin da nake so mu ɗaura a karatunmu na jiya shine za mu fara amfani da sukun. A jiya karatunmu mun ce muna da abin da ake kira harka. Akwai fataha, akwai kasira, akwai damma, akwai sukun. Wannan fataha ɗin su ne in sun girmama sai a ce fatatani, kasratani, dammatani. Wannan sukun ɗin in ta ninku so biyu ta haɗu da ɗaya daga cikin waɗannan, ita za ta ba da shadda. Sai abu na gaba shine madda. Duk rubutun da za ka yi na Larabci yana kaiwa da komowa a cikin waɗannan ne. Sai muka ce to shikenan, tun da haka ne yanzu in na haka a karatunmu na jiya wannan menene? A, haka ne? Wannan fa? Wannan fa? U ko? Ba, bi, bu. Ba, bi, bu, haka ne? Kenan in na ɗau wannan yanzu haka ne haka a, sai na sa mata sukun. Sautin wannan S ɗin, sautin ne a nan. Wannan na riga na san A ne, kenan ya zama ya? As. As. Alifin kasira. I. Is. Alifin damma. Ya zama us. Aha. Ba. Eh? Ba'un fata. Ba. Bas. Bas. Ba'un kasira. Ba'un damma. Bus. Ta'un fata. T. Wannan menene? Jimun? Jimun ko? Ji. Jis. Ju ko? Ya zama? Mun fahimci mene a nan duka? Kenan ne haka. Kafin ku faɗi, me sautin ba'un? Ba, ba, mun san sautin ba'un. Yanzu alifin fata a, in ya haɗu da sautin ba'un sai zama ab, ko? Ab. Wannan asalin shi a, ab. Alifin kasira, alifin kasira, i. To in ya haɗu da sautin ba'un ya zama ib, ib.
Alifin damma in ya haɗu da sautin ba'un sai ya zama ya ub. Ba'un fata in ya haɗu da sautin ba'un sai zama ya bab. Bib. Ya zama bub. Ta'un fata. Ta'un fata ba'un sukun. Ta'un fata. Tab. Ta'un kasra. Ba'un sukun. T. Asali T ne. Kana ganewa? Kana ganewa? Tip. Ta'un damma. Tub ko? To bara mu ɗan yi wani abu da waɗannan. Yanzu wannan me muka ce? Haka ne? Wannan fa? Wannan fa? Haka ne? Nan muna da nan fa? Nan fa? Bab. Haka ne? Nan fa? Nan fa? Haka ne? To yanzu kada wanda ya magana. Me kenan na rubuta? Na farko fata ne, ta'un fata. In na rufe na ƙarshe, wannan biyun faɗe su kawai. Aha. To sai kuma ta, ya zama ya? Ya zama ya? Ya zama? Tab. Ta. Wannan tab ɗin shine na waɗannan guda biyun. Ta ɗin nan gashi. Haka ne? Ya zama tab ta. Me na rubuta? Abta. Abta. Me na rubuta? Alifin kasra. Alifin kisra. Alifin kisra ba'un sukun. A'a. Alifin kisra i sai ba'un. Sautinka da ka faɗi na farko i ka ce, da an sa ba'un sai zama ib. Haka ne? Sai ta'un kisra. Kisra. T. Ib T. Ah. Malam. Ba'un fata. In an haɗa da ba'un sai ya zama mene? Ta'un damma. Ya zama? Babtu. Masha Allah. Malam, ba'un kasira. In an haɗa da wannan? Bib. Ta'un fata. Ya ha? Bibta. Masha Allah. Ana ɗan fahimta kaɗan? Dalun, dalun, ra'un, zayun, sinun, shinun. Waɗannan su ne ci gaba da karatun na jiya. Dalun, dalun, zalun, ra'un, zayun, zayun, sinun, shinun, dalun, zalun, ra'un, zayun, sinun, shinun. Wannan wasu suna cewa zayyun, amma asalin shi sun kiran shi zayun.
In muka dawo muka yi mai haka, dalun, zalun, ra'un, zayun, sinun, shinun. Bisa ga ƙa'idar karatunmu na jiya, kenan nan ya zama da, za, ra, za, sa, sha. Wannan ka ce mai da, ko? Muna da dadun, shi ma ana ce mai mene? Sai su bambance shi da haka. Wa, misali. Sai wannan suna ce mai za, za. Sai akwai wannan shi ke da za kai tsaye. Sai akwai wannan jiya mun biya shi, akwai sinun, akwai sadun, akwai sa'un. Wannan sinun ita ke da sa, wannan sadun ita ke da sa, wannan sa'un ita ke da sa haka. Mun tuna? Wannan wajen babin tajwidi kenan. Akwai wani bawan Allah jiya da ya same ni, kuma na ji daɗin shawarar da ya ban, ya ce a karatun da aka fara yana ba da shawara in lokaci ya ba da dama an gama wannan an iya abin da za a yi, to me zai hana a shigo da babin tajwidi saboda waɗannan haruffan da suka yi kamanceceniya da juna a bambance mutane su. Wannan lokaci ne zai ba da dama da kuma haɗin kai da kuma ba da lokaci da aka samu. Dalun, mu biya yanzu gaba ɗaya. Dalun, zalun, ra'un, zayun, sinun, shinun, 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 da, za, ra, za, sa, sha, da, za, ra, za, sa, sha, da, za, ra, za, sa, sha. A karatunmu na jiya da muka biya, mun biya guda bakwai. Yau kuma za mu haɗa da guda shida. In an haɗa ya zama 13. Abin da zai sauran mana bai wuce ƙila a ce 20, 14 ko 13 shi ma ba. Saboda 26 zuwa 27 ne. Da haka yanzu abin da za mu yi, wanda ya iya na jiya, yanzu ya zai iya haɗa wancan na jiya da na yau. Na jiya da muka yi ga su kamar haka. A, ba, ta, sa, ja, ha, kha. Su ne na jiya da muka yi, ko? In ka ɗaura da wannan sai ka zama kana da dalun, zalun, ra'un, zayun, sinun, shinun. A kalle su da kyau. Zan goge, za a fara rubutawa. Na yau da muka yi ga su nan. Wanda ya iya rubuta na jiya, to abin da zai ɗaura shine abin nan. Kaga asalin waɗanda muka yi yau fa guda uku ne. Ka gan su nan. Akwai wannan, akwai wannan, akwai wannan. Sai ka mai da su bibbiyu. Dalun, dalun, ra'un, ra'un, sinun, sinun. Ka gani? Kowanne ka mai da shi bibbiyu ne. Sai ka zo wannan yana da ɗigo. Da, ok. Wannan, wannan, wannan. Shikenan. Ka tuno karatunka na jiya. Na yau iri ɗaya ne, ga su nan guda uku ne. Kawai abin da za ka yi sai ka yi kowanne sau biyu. Kaga da, da, ra, ra, sa, sa. Wannan na da ɗigo, wannan na da ɗigo, wannan na da ɗigo uku. Shikenan. Mun fahimta? Kenan in na goge na ɗau haka. In na ɗauke shi a haka yanzu, sai in ɗauko tun daga na jiya. Dama mun san wannan jiya mun yi bayani shine na farko. Shi a haka yake shi shi kaɗai. Muna da wannan, muna da wannan, muna da wannan, wannan, wannan. Karatun mu a nan yake. Haka ne? Sai mu zo mu ce to wannan dama shi shi ɗaya ne, amma wannan guda uku ce.
Wannan guda uku ce, wannan biyu, wannan biyu, wannan biyu. Ma'ana guda uku, wannan ma guda uku. Sai wannan biyu, sai wannan ma biyu, sai wannan ma biyu. Wannan na da ɗigo ɗaya, wannan biyu, wannan uku. Kaga ya ba da ma'ana. Ɗaya, biyu, uku. Ɗaya, ɗaya. Na ƙarshe, na ƙarshe, na ƙarshe. Iya karatun na yau kenan. A kalle su da kyau, zan goge, za a zo a fara rubuta. Kowa ya kalle su yadda suke. Ka gane wannan shi shi kaɗai ne, wannan ko kala uku ne ga su. Wannan ma guda uku ne, wannan ga su, sai wannan ga su nan guda biyu, sai ra'un ga su suma, sai sinun ga su nan suma. Ya zama guda nawa? 13. 13. Ku kalle su da kyau, kada su ɓace ma. Kenan muna da alifun, ba'un, ta'un, tha'un, jimun, ha'un, kha'un, zalun, ra'un, zayun, sinun, shinun. Alifun, ba'un, ta'un, tha'un, jimun, ha'un, kha'un, dalun, zalun, ra'un, zayun, sinun, shinun. Alifun, ba'un, ta'un, tha'un, jimun, ha'un, kha'un, dalun, zalun, ra'un, zayun, sinun, shinun. Alifun, ba'un, ta'un, tha'un, jimun, ha'un, kha'un, dalun, zalun, ra'un, zayun, sinun, shinun. Alifun, ba'un, ta'un, tha'un, jimun, ha'un, kha'un, dalun, zalun, ra'un, zayun, sinun, shinun. Ai kowa ya haddace yanzu ko? Bismillah. Matsalan man nan ba fa. Nan a kenan ko? Yanzu ne haka. Kowa ya san wannan ai, ya'un ce ko? Ya'un. In na ɗauki sautin ya'un, ya, sai na haɗa da alifin fata, sai ne haka. Ya zai zama? Ai. Saboda sautin ya'un yi, ya'un, ai. In na haka ya zai zama? Me bambancin wannan in na haka i da kuma wannan? Wannan sai dai kawai ka ce i, i, amma an ka ce wannan sai ka ce i saboda abin nan da ke gaba i kenan. Ba, in na sa ya'un sai zama mene? Bai, ba'un kasra. Bi, wa, alifin fata, alifin fata wawun sukun, au. In na mai da shi don mafa, u, sai ka ja. Haka ne? So yanzu aikin da za mu yi a gida shine gashi kamar haka. Alifin fata a, alifin kasra i, alifin damma u. Sai mu ɗauka daga ba'un za ka fara. Alifin fata sai ka sa ba'un sukun, ba'un sukun, ba'un sukun. Kenan wannan sai zama ya? Alifin fata, alifin fata. In an haɗa da sautin ba'un sai zama ya? Ab, ab. Alifin kasira i. An ƙara da sautin ba'un sai zama ya? Ib. Alifin damma u. An ka ƙara da sautin ba'un ub.
Daga alifin sai mene? Ba'un, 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 fataha, kasira, damma. Ba'un muke haɗawa da shi, sai ka daɗa sa ba'un sukun, ba'un sukun, ba'un sukun. Ba'un fata da sautin ba'un sai zama ya bab. Ba'un kasira an haɗa da sautin ba'un bib. Ba'un damma an haɗa da sautin ba'un bub. Ab, bab, ib, bib, ub, bub. Alifin ba'un sai mene? Ta'un fata, ta'un kasira, ta'un damma, ba'un sukun, ba'un sukun, ba'un sukun. Sai zama ya tab, tib, tub. Ab, bab, tab, ib, bib, tib, ub, bub, tub. To a ƙarasa su har zuwa inda muka tsaya kenan. In za a ƙarasa su har zuwa inda muka tsaya, ya zai zama? Na'am, shi ne nike nufi, iya inda muka yau kenan. Kenan ab, bab, bab. Nan muna ab, bab, tab, muna da sa'un, jimun, ha'un, kha'un, dalun, zalun, ra'un, zayun, sinun, shinun. Kowanne za ka haɗa shi da ba'un sukun, ba'un sukun, ba'un sukun, ba'un sukun. A layin nan fataha, a layin nan kasira, a layin nan damma. Waye bai gane ba? Idan ka haɗa su kafin rana Asabar, ka rubuta su, ka iya biya su. In ka iya biya su kenan: ab, bab, tab, sab, jab, hab, khab, dab, zab, rab, zab, sab, shab, ib, bib, tib, sib, jib, hib, kib, dib, zib, rib, zib, sib, shib. Haka wannan shi ma. Waye bai gane ba? Na'am? Kun gane, masha Allah. A shi so ɗaya za a yi kawai. Eh, shi so ɗaya kawai. Na'am. Baka gane ba? Matso nan. Alifin fata, alifin kisra, alifin damma, ɗau sinun, alifin fata, sinun sukun. A nan tsaya. A sautin da ka biya baka ce ba'un ba. Alifin fata, alifin fata, alifin fata a, alifin fata a. Idan na ce alifin fata a, sinun sukun, sai ka fara faɗin alifin ɗinka tunda ita ce a farko. Da ka ce alifin fata, me ka ce? A ko? In ka haɗa ta da sinin sai zama as, as. Ka gane? Cire alifin a wajen. Ka ji yadda ka ce as, inda ba'un kasa fata, sai ka ce ba'un fata farko ya yake? Ba. To in ka haɗa da sautin sinun ɗin na sai zama ba, bas. Cire ba'un, mai da shi ta'un, ta'un fata ta. To kana da sautin s, sai zama ta'un fata tas. Inda jimin zan mai da shi jimin fata ja, kana da sautin s, sai ka ce jas. To haka aikin yake. Kunnen ka ya saurari me za ka faɗi, sai ka yi amfani da sautin sai ka furta. Ka fahimta? Ka fahimta? Ka fahimta? Ya'un, ya'un. Eh, in ina so in rubuta ta, ta yi, ta, to ba ta ɗin ba, ta yi, me zan rubuta da me da menene? In na ce ta, wani sauti ne? Ta'un. Ta yi, yi, ya'un. A karatu duka kunnenka shi zai dinga ɗaukan sautin mai aka ce. Wannan shi ya sanya a jami'o'i ko a secondary school za ka gani maganan da suke, in malam yana magana, sautin za ka saurara kana rubuta me yake faɗi. Sautin za ka saurara sai ka rubuta me ya faɗi.
Kamar yadda muka faɗi, ba garaje muke so mu yi ba, muna so mu bi karatun a hankali yanda do ya zamto kaso 95 insha Allah mun taho tare. Ba zai yi kowa ya gane ba dama, bayan da za a ce kowa sai ya iya, amma da in mun samu kaso 80, 90, alhamdulillah buƙata ta biya ko. Da haka wannan kowa in ya je gida ya ƙoƙari yayi. Kuma kamar yadda na yi muku magana, insha Allah rana ita Asabar mai zuwa, inda zai da lafiya, rana na gaba kenan, za mu ware waɗanda sun ɗan yi nisa a karatun sai a musu ajinsu daban saboda su yi gaba. Sauran da suke son abu a hankali su kuma mu bi su a hankali a hankali insha Allah. Abu na biyu, wani ya same ni ya magana, ya ce tunda muna tsayawa mai magana da mu da ku, ya ce da Allah ai magana akan wani abu mai muhimmanci. Arziki Allah ke ba da shi. Idan aka ce ka bi masu arzikin duniya, ka faɗi asalin tarihin ya suka yi suka yi kuɗi, ɗayan biyu ne, ko dai ta hanyar halal ko ta hanyar haram. Haka ne? Waɗanda suka yi kuɗi ta hanyar haram, ko da sun mori kuɗin a duniya, ba su shekara 80 za su mutu. Ni na san manyan mutane misali a nan ƙasar, ko bara misali a nan Kaduna in fact, wasu manyan sojoji ko 'yan siyasa, wallahi kafin su rasa in ka je ka gan sai ka yi kuka. Ga kuɗin iya kuɗi, amma yau ba abin da zai iya musu, saboda sun kai wasu shekaru waɗanda ta kansu ma suke yi, kuɗin ba zai iya siyan musu lafiyar ba. To babban matsala shine kuɗin kila ba ta halal aka same su ba, gashi za su lahira. Akwai mutumin da na je gidan shi ba a yi sati 2 ba nake gani, in zai hau gidan sama dole sai an riƙe shi hagu da dama, amma ya ba biliyan baya, amma ba za ta iya ba shi lafiyar ba. To ashe ka gane kuɗi ba komai ba ne, kuɗi suna da iya abin da za su iya yi. Me yasa nake wannan maganar shine akwai an ce a yi magana, akwai waɗanda yanzu sun buɗe ido su ta ko ina sai sun yi kuɗi. Wannan Naija bet da ake yi, mu sani caca ce. Caca ce. Me caca? Wannan ya kawo kuɗi, wannan ya kawo kuɗi, a haɗa, a ƙarshe wanda ya ci ya wawushe kuɗin sauran, sauran kuma ba za a ba su ba, shine caca. Duk abin da za ka kawo in kawo ya kawo su kawo a haɗa wuri ɗaya, a ƙarshe wanda ya yi nasara a abin shi ya wawushe kuɗin, saura sun faɗi su ko sisi, shi ake ce ma caca jama'a. Inda za ka kawo kuɗi in kawo ya kawo, bayan shekara ɗaya sai a zo kuma a raba tsakaninmu, wannan ba caca ba ne. Haka suke yi? Duk wanda ya sa a ƙarshe ko da bai ci ba za a ɗan dawo mai da wani abu? Ha, to caca ce. Muƙaddar mutum ya sa kuɗin shi ya yi Naija bet sai ya yi kuɗi da wannan, wala za ka haɗu da Allah. Manzo Allah ya ce duk jikin da ya sa haram a cikin shi, wala ya shirya ko zai je aljanna sai an sa shi a wuta an ƙona wannan naman tukunna. Da haka mu kula, ba kowace hanya yake halam yake halal ake yin kuɗi ba, ba kowace hanya ba ce. Ya kamata ka kula, kai bawa ne, Allah ne ya halicce ka, kuma ya ce ma za ka nemi kuɗi, to ga hanyoyin da na ce ka bi. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta kasuwanci, ciniki. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Ƙasa Allah tana da yalwa malam. Duk sana'ar da kake so ka yi, ga sana'o'i nan sun fi miliyan na halal. Me yasa sai ka yi ta haram ɗin? Da Allah mu kula da wannan maganar Naija bet ɗin, ba ta da kyau. Bai kamata a yanci abin da ya banta kai ce a maganar da aka yanci har da TJ wallahi. Har da TJ yanzu in ka je inda ake yanka, akwai wanda zai yanki takatin bai sanya ma ake cikewa ba, zai ba samarin su cike mai, shi bai ma sani ba. Na'am. Duk za mu zo gare shi. Da Allah mu fahimci wani abu. Mu fahimci wani abu. Da Allah mu nemi kuɗi ta hanya wacce take halal da Allah. Allah ya sa mu dace. Abinda muka biya daidai Allah ya ba mu lada, inda muka kuskure Allah ya yafe mana. Malam ana jira na, ya haƙuri. Wallahi ana jira na. Ka ku dinga fahimta wannan. So dan Allah kowa in ya je, in kana da tunanin kana jin kunyar karatu, ba za ka taɓa yin karatu ba. Wallahi wannan karatun duk mutumin da ya tashi yake karatu, kaga yana burge ka, ko kaje yana karatu kaman yadda ka san wahayi, wallahi daga wannan abin ya fara. In dai har ka fahimci wannan shine ginshiki. Daga baya in ka zo kana karatun za ka yi mamakin yadda kake. Amma wannan shine ake kira fundamental, shine basic na karatu. Duk wanda ya fahimci waɗannan huruf ɗin ya iya haɗa su, duk littafin da ya ɗauka ko ba a sa ma wannan fata da fata ɗin ba, za ka karanta. Abin da ya saura gare ka shine sanin fassaran kalmomi. In ka biya kalma ita me take nufi, Wanda kuma a hankali mun tafi duk za mu kai ga wannan. Yanzu mun raba alifin bawon gida biyu, a sati ɗaya mun yi rabi. Ina sa rai duk wanda ya zo jiya ya zo yau zai iya rubuta guda 13 da muka yi. Kenan ranar Asabar inda rai da lafiya za mu yi guda shida, kuma ranar Lahadi mu ƙarasa shi kenan mun gama da su. To sai wani lissafin kuma ba wannan ba, insha Allah. Duk wanda zai iya ɗauko alifin ba'un zuwa ya'un ya rubuta shi da ka, abokin tafiya ne. Inda za mu je insha Allah motar zai gane inda ake tafiya. Abinda muka tsaya daidai Allah ya.